Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Musbahu na marubuciya Sadiya Sidi Sa'id, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Misalin ƙarfe 9 na safe Suzy Hasina suka fara shirye-shiryen breakfast kamar yadda suka saba. Ruwan zafi tea suka fara ɗora, sannan suka soya doya da ƙwai. Indomie suka dafa wa Auta don ba ta da abin breakfast da ya wuce wannan. Shi kuma Daddy suka dama masa kunun gyaɗa, kasancewar ya fi ƙaunar karyawa da shi sama da komai. 10:30 daidai suka kammala tare da tsaftace ko'ina. Falon Daddy suka kai komai, akan dining suka jejjera. Suzy ta ce, "Yauwa Hasina, tunda mun gama komai, ina ga ki je ki tado Auta, ni kuma in taso Daddy. Kuma don Allah ki yi mata a hankali, na san halinki." Kwashewa da dariya Hasina ta tana cewa, "Kai yayi Suzy. Ai Autar ce wani sa'in sai ta kular da mutum." Suzy ta ce, "Ni dai na gaya miki." Bayan sun kammala karya, Daddy ya ce, "Ina ga tunda kun samu hutu, kamata ya mu shirya mu je mu gaida Hajiya." Wato mahaifiyar shi kenan. Tsalle Auta ta daka tana cewa, "Daddy, yaushe za mu je?" Murmushi Daddy ya irin nasu na manya kafin ya ce, "A yau ma idan kuna so ai sai mu je, Auta. Kano ai na maida ta kamar gida, ina ga sai mu bi jirgi kawai ko?" Nan da nan suka cika falon da ihun murna, sosai suke son zuwa gidan Hajiya. Cikin tsantsar so da ƙauna Daddy ke bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Idan akwai abin da Daddy ya fi so a duniya, bai wuce farin cikin 'ya'yan shi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya komai nasu, a akwati ɗaya suka shirya komai. Misalin ƙarfe 2 suka fita. Ko da 3 ta yi suna garin Kano. Nijar Kubura ce zaune ita da Hajiya Fati a gaban Boka Rubatsi. Wani arnan dariya Rubatsi ya fashe da shi irin nasu na abokan Iblis. A lokaci ɗaya kuma yana duba tsatsubar tsafinsa. Ihu ya saki wanda ya karaɗe gaba ɗaya dajin. Nan take tsuntsaye suka fara tashi, wasu kuma sai dai suka faɗo ƙasa a mace saboda tsananin girman tsafin Rubatsi. Wani baƙin madubi ya daka, cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Daddy ya fito a ciki. Dariyar shi mai tsinka hanjin mai saurare ya sake fashewa da ita kafin ya gintse fuska a take kamar bai taɓa dariya a duniya ba. A yanzu mijinki yana Kano tare da 'ya'yanki, sannan wannan zuwan nashi ba alkhairi ba ne. Don kuwa a wannan zuwan mahaifiyar shi ta gama shirya komai don tabbatar da ya sake ƙara aure. Wani zaro ido Kubura da Hajiya Fati suka shiga yi, a lokaci ɗaya hanjin Kubura ya shiga ƙugi. Tsabar kaɗuwa da mamaki ne ya cika Kubura, wanda ya assasa mata tunani iri daban-daban. A tunaninta, tunda take da Musbahu bai taɓa tunanin ƙarin aure ba, sama da shekara 18. Makamancin wannan bai taɓa tasowa ba sai a yau, kuma a yanzu kamar yadda Boka Rubatsi ya shaida mata. Hajiya Fati ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Tsafi ya dafa, yanzu menene abin yi kenan?" Sai a lokacin Kubura ta dawo daga dogon tunanin da ta je. Wata irin dariya Boka Rubatsi ya fashe da ita tare da cewa, "Menene ko ba za mu iya ba? Wani aiki ne a doron duniya zai buwayi Rubatsi? Kangararren ma ni Rubatsi gagarar shi nake yi. A kashe, a ɓadda, a raba, a yanka, a shanye jini. Gigitarwa ko hauka, wannan su ne aiki mafi sauƙi a wajen Rubatsi. Duk abin da kuke so ku ƙaddara an yi an gama kawai." Cikin jin daɗi Hajiya Fati ta ce, "Ni fa a ganina kawai boka a ɓadda ta, ta yadda hatta mahaifiyar da ta haife ta ba za ta ƙara tunanin ta haifi mai sunanta ba, kawai a jefa ta wata duniya." Kundin tsafi Boka Rubatsi ya buga kafin ya ce, "Wannan abu ai mai sauƙi ne da ƙarfin tsafi." Hannu ya maida cikin kundin tsafin da ke gaban shi tare da rufe ido, sai wasu sumbatu yake yi irin nasu na ƙatin-ƙatin arna. Cikin minti da ba zai gaza 15 ba sai ga aljani ya bayyana. A firgice Kubura ta kankame Hajiya Fati, don Kubura ba dai tsoro ba. Ita kanta Hajiya Fati duk da taurin rai irin nata, Ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Cikin wani harshe wanda ba wanda yake gane me suke cewa, irin nasu na tsakanin aljani da wakilin aljani, Rubatsi ke magana da wannan aljanin. Suna gamawa kuma ɓat aka nemi aljanin aka rasa. A wannan karon fitsari ne kawai ke tsiyayowa daga jikin Kubura. Boka Rubatsi ya ce wannan da kuka gani aljani Sufursuna kenan. Cika aiki nake kiran shi. Kada ku damu, shi ne ya karɓi aikinku. Sai dai ya buƙaci da a kawo gashin kan wannan matar da aka ɗaura aurenta da mijinki, da kuma ɗan kwalin da ke ɗaure a kanta lokacin da za ta shiga gidan. Ga wannan, ya miƙa masu wasu ƙullin magani da aljanin ya zo da shi. Ya ce wannan jan maganin ki tabbata mijinki ya ci abinci ko abin sha. Sannan wannan baƙin kuma ina so ki yi girki ki haɗa shi a ciki. Ki aika wa amaryar. Shikenan, na sallame ku. Maƙudan kuɗi Kubura ta ciro ta zube su a gaban Boka Rubatsi, sannan suka kama hanyar komawa gida. Ɓangaren Hajiyar Daɗi kuma, bayan sun kammala cin abinci da daddare, ta ce idan ka gama ka zo ɗakina, ina son ganin ka. Ta faɗa tare da miƙewa ta wuce gaba. Shi kuma Daɗi yana binta a baya har suka shiga ɗakin. Gefen gado ta zauna, shi kuma ya samu guri a ƙasa ya zauna. Hajiya ta kira sunan shi Dadi, don haka kowa ke kiran shi saboda sunan kakan shi ne ya ci. Ɗagowa ya cikin ladabi ya amsa da na'am Hajiya. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke kafin ta some mishi magana cikin sigar lallashi. Dadi, sanin kanka ne duk uwa ba za ta yi abin da zai cutar da 'ya'yanta ba, ko da kuwa 'ya'yan shegu ne, balle na sunna. Hakika rayuwar gidanka kullum da shi nake kwana a rai. Kwata-kwata Allah bai baka matar arziki ba. Kubura mata ce sai dai a ce Allah ya kyauta kawai. To na gaji da ɗabi'unta, sam ba za a ci gaba da tafiya haka ba. Saboda haka na binciko maka wata 'yar arziki daga 'ya'yan ƙawayena. Na shirya komai har ma an ɗaura auren ku ɗazu da ranan nan. Fatan za ka karɓi wannan auren hannu bibbiyu. Gaban Daɗi ne ya wani irin mummunan faɗuwa kamar an buga drum. Kasa cewa komai yayi sai ma ƙasa da kansa da yayi. Lura da yanayin da ya shiga Hajiya ta yi, ta ce Dadi, ko hakan bai maka ba ne? Idan ba ka so ba sai an je ko ina ba, sai a warware auren. Tunda burinka ka watsa min ƙasa a ido, ka kuma nuna a duniya ban isa ba. To ai shi kenan. Hajiya ta faɗa a fusace. Cikin nuna damuwa Dadi ya ce Hajiya, ki yi haƙuri. Dama Kubura nake tunani. Kar ta ga kamar ba a yi mata adalci ba. Sannan kin san yadda zaman namu yake. Jinjina kai Hajiya ta kafin ta ce na ji kuma na san komai. Sannan ka kwantar da hankalinka, wannan auren na yi maka shi ne don ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidanka. Kubura kuma bata isa ta yi maka abin da Allah bai nufa ba. Saboda haka muna nan muna roƙon Allah. Kuma komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Albarka tana tare da kai. Allah ya sa wannan abun albarka. Amin, Dadi ya ce kafin suka fara tsare-tsaren yadda komai zai kasance. Washe gari a ranar ne Dadi zai koma, kuma lalle Hajiya ta ce sai dai ya wuce da amaryar shi. Ba yanda ya iya, haka ya amince. Amarya Kaltum ce a zaune, ta ci ado ba laifi kuma tana da kyawunta daidai misali. Da ka ganta ba sai an gaya maka ba, ka san Shuwa ce. Hajiya Kairi ita ce mahaifiyar Kaltum. Zaune suke tana gaya wa Kaltum yanda shirinsu zai kasance. Kaltum, kin ga dai yanda na sha baƙar wahala na kuma ɓata naira kafin na samu auren nan naki ya tabbata ko? To ba bacci. To ba bacci zaki je yi ba. Tun wuri ya kamata ki san me kike yi ki kuma san gidan da zaki shiga. Kin dai ji abin da malam ya gaya mana. Matar shi hatsabibiyar mata ce. Idan ba mun yi da gaske ba, za ta iya kaɗo ki. Ungo wannan, ta miƙa mata wasu ƙullin magani tare da wata laya. Ta ce wannan maganin ki tabbata da shi za ki riƙa masa girki. Wannan layar kuma a cikin filon da yake kwana a kai, a nan za ki tsaga ki saka ki ɗinke da farin zare. Daga nan magana ta ƙare, sai na ji labari daga wajenki. Kar ki damu Hajiyar Kaltum, ki sa a ranki an yi an gama komai. Ba matar shi kaɗai ba, ta hajiyar shi sai ta dawo ƙarƙashin iko na, cewar Kaltum da kwata-kwata ma idan ka ganta ba za ka ce tana magana ba.
Zubinta irin zubin salihan matan nan ne, sai dai masifar da ke cikin Kaltum ya fi ta girma, ita da kanta tsoron shu'umancinta take yi. Dariya suka fashe da ita tare da kashewa. Hajiya Kaltum ta tafa da Kaltum tare da cewa, "Na san ki sarai Kaltum. Barewa ba za ta yi gudu ba ‘'yarta ta yi rarrafe. Fatan nasara ‘'yata." Wani irin shu'umin murmushi Kaltum ta yi mai ƙara wa fuskar ta kwarjini da haiba, tare da lumshe manyan idanuwanta ta ce, "Na gode Hajiyata." Tun kafin su ƙaraso Daddy ya sa aka gyara ɗaya daga cikin sashin da ke gidan shi. Sashin da ke tsakanin na Kubura da nashi nan ya sa aka gyara wa Kaltum. Duk wani abin da ake buƙata, kama daga kayan ɗaki da na kicin da duk wani abin da ya san ana zubawa a ɗakin amarya, sai da ya sa aka zuba wa Kaltum su. Kaya masu kyau da tsada na zamani duk Daddy ya sa an zuba su a sashin Kaltum. Tun da aka wangalle musu gate suka shigo Kaltum ke santin gidan. Komai na gidan mai tsari ne. Bata gasgata maganar Hajiyarta ba sai da suka shiga harabar gidan. A nan ta gane wa idonta aljannar duniya. Shiru ita dai ta kasa cewa komai. Bayan direba ya fakin ne Daddy ya ce wa Suzy, "Yauwa Hajiya ƙarama," sunan da yake kiranta da shi kenan kasancewar sunan Hajiyar shi ya saka mata. "Ki je ki nuna wa antinku sashinta. Na gaya miki ai shine na tsakiya ko?" Suzy ƙara faɗaɗa murmushin da ke fuskarta ta yi. Don ita tun lokacin da Daddy ya sanar musu auren daɗi ta ji. Ta kuma taya shi murna. Hasina ce dai ke aikin kumbure-kumbure ƙananan maganganu. A cewar ta suna fama da Kubura shine za a tashi a ƙara musu wani jangwam ɗin. Sai da Suzy ta yi da gaske sannan Hasina ta sassauto. Ta amsa masa da "To Daddy." Sannan ta kalli Hasina ta ce, "Hasina, ke kuma ki ɗan taya mu ɗaukan kayan zuwa ciki." Ya tsine fuska Hasina ta kafin ta ce, "Ni fa yaya Suzy gaba ɗaya na gama gajiya ne. Ga Baba Lawal nan ki sa ya shigar muku da su." Tana gama faɗin haka a nan ta bar su ta yi wucewarta. Murmushi Daddy ya yi, shi da kanshi shakkar Hasina yake yi. Dan Hasina ba dai masifa ba. Ita ba ta iya abu da zuciya biyu ba. Ita ba ta iya abu da zuciya biyu. Ko ya maka daɗi ko kar ya maka daɗi, idan gaskiya ya zo za ta faɗe ta. Magana yau Baba Lawali a kan ya taya Suzy shiga da kayan ciki. Suzy ce ta fara yin gaba ɗauke da jakar kayan Kaltum. Ita kuma tana biye da ita a baya saɗaf-saɗaf kamar wacce ta yi ƙarya. Da Talatu suka fara cin karo a sashen Kaltum. Gaishe su ta sannan ta ce wa Suzy, "Hajiya ƙarama, dama Alhaji ne ya yi waya akan mu gyara wannan sashen. Za a yi baƙi. Sannan ya ce daga yanzu ni zan ci gaba da kula da sashen." "Ya yi kyau," Suzy ta faɗa kafin ta ci gaba da cewa, "To baƙi dai ga su nan sun zo kuma ba masu tafiya ba ne. Masu zama ne insha Allah." A zuciyar Kaltum kuwa cewa ta yi zama daren dam kuwa. Suzy nuna Kaltum ta yi tare da cewa, "Talatu, wannan da kike gani ba baƙuwa ba ce. Amaryar Daddy ce. Da fatan za ki yi mata biyayya kamar yadda kike wa sauran manyan gidan." Washe baki Talatu ta tana faɗin, "A'a, ki ce Alhaji aure ya ƙara. To Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya." Amin Suzy da Kaltum suka amsa da shi kafin ta miƙa wa Talatu jakar kayan Kaltum tare da cewa, "Anty amarya, mu je ciki in nuna miki yadda gurin yake kafin ƙarasa cikin gidan ko?" Ba musu Kaltum ta bi bayanta, Talatu kuma na biye da su. Wani haɗiyar yawu Kaltum ta yi lokacin da ta ga irin dukiyar da aka narka a sashinta. Komai na gurin mai tsari ne, babban falo ne a ƙasa wanda ke zagaye da ɗakuna uku, kowanne da toilet ɗin shi a ciki. Kicin haɗe da store a ciki, sai dining area daga cikin falon. Yanda ƙasan yake haka saman yake, sai dai shi ɗaki biyu ne da babban falo. Komai a tsare yake gwanin ban sha'awa. Da murmushi shimfiɗa a kan fuskar Suzy ta ce, "To anty amarya, wannan shi ne ɓangaren ki, da fatan komai ya yi miki. Idan da akwai abin da kika buƙata za ki iya sanar da Talatu sai ta faɗa min." Wani guntun numfashi Kaltum ta sauke kafin ta ce, "Kar ki damu kanki Suzy, komai ya yi. Na gode sosai da kulawarki." "Ba komai anty amarya, ke ma ai yanzu kin shigo cikinmu. Ni zan wuce sashinmu," Suzy ta faɗa tare da miƙewa. "Ki gaida momin taku don Allah kafin in shigo," Kaltum ta faɗa kamar mutuniyar kirki.
Za ta ji insha Allah, Suzy ta bata amsa sannan ta ficewarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.